Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fatima da ke tsaye a gefe sun barta kamar shanya, ta rufe bakinta da ta saki tun lokacin da ta gane kowa. Cike da farin cikin samun soyayyar ƙawarta da ta ce, "Ka yi mana bazata, yallaɓai Shahzain." Ɗan murmusawa ya game da cewa, "Na ji tsoro ne kar na gaya mata ni ne ta ce ba ta nan ko ta ce kar na zo." Ta murmusa kafin ta ce, "Ba za ta yi haka ba ma, na sani yallaɓai." "Ok Fatima, yanzu ni abokinki ne fa, ki daina kira na da yallaɓai ɗin nan Shahzain, ko ki ce mini auta." Ta ce, "To ba komai, amma ka tsaya a nan mu ƙarasa ciki mana, na ga ma ba ku gama magana ba ta shige ciki." Ya ce, "Na ji tsoro kuma ina cikin fargaba kar ta ƙi sona." Fatima ta ce, "Ba za ta ƙi son ka ba in Allah ya yarda, don Allah ka shiga daga ciki." Ok, gaba ta yi ya biye mata a baya, kai tsaye falon saukar baƙi ta raka shi, sannan ta wuce cikin gida. Kasa zama ya ganin Shukuriya a zaune tana kuka. Ya tsira mata idanuwa har tsawon wani lokaci sannan ya taka zuwa inda take. Durƙusawa ya akan gwiwarsa kafin ya fara magana a marairaice. "Me yasa kike kuka, Shukuri? Na yi shishigi wa rayuwarki ko? Na rasa yadda zan yi ne domin son ki ya riga ya kai ni matakin da ba zan iya jurar rashin ki ba. Ki yi haƙuri." Goge ƙwalla ta shiga yi tana murmusawa. "Ban san wanda irin farin ciki zan nuna ba da na samu soyayyar ka. Na gode Zain, na gode da baka bari son ka ya kashe ni ba. Amma na san Hajiya Dada ba za ta bari na aure ka ba, shi yasa nake kuka wa kaina. Wace ce ita?" Ya je kuma da tambayar game da kefe ta da idanuwa, zuciyarsa na wani irin tsalle. Kai kawo yake a barandar saman su yana ta famar rarrashin Shahzad. Inna ce ta yi salama, Halima na maƙale a bayanta sai zazzare idanuwa take, tana son ta san ta yi laifi. Ko kallon su bai yi ba Inna ta ce, "Baban Shahzad, ka fito ka ci abinci." Idanuwa ya watso mata, fuskar nan a murtuke a dake ce, "Ni zan wani ci abinci yanzu bayan kina kallon kula nake da ɗana? Ki ce mata ba zan ci ba." "Oh ni jikar Hajara," Inna ta faɗa game da riƙe haɓarta. Ta ci gaba da cewa, "Wai shi ma ɗan nan da mita har yanzu kukan yake yi, gashi kuma sai ya ce dole sai a hannunka kawai zai yi shiru. Inna, ba dole ya yi kuka ba, mahaifiyarsa ta ƙi karɓarsa don cin zali har da dukansa. To Allah ya kyauta. Ni dai kaga tafiya ta, zan je in ce ba za ka ci ba." Bai ce komai ba ya ƙara gyarawa Shahzad riƙo. A maimakon ta bi Inna sai ta tsaya tana kallon sa, shi ma ya dakata da abin da yake yi. Ya zuba mata nashi idanuwan, ganin ba walwala a tare da shi yasa jikinta yayi sanyi. Ita dai a tunaninta tana matuƙar son Shahabir, amma fa bata ƙaunar ganin Shahzad, musamman idan ta ga Shahabir ɗin yana ɗaukar sa, ganin take kamar yana takura mata. Duk 'yan kayan zaƙinta tare da shi ake shanyewa. "Halima zo," ya faɗa game da ɗan yi mata murmushin da bai wuce kan leɓɓa ba. Ganin haka yasa ta yin saurin ƙarasawa, ya riƙo hannun nata ya zaunar da ita kan kujera, sannan ya zauna wanda take kallon tata. "Baba, wannan wane ne?" A'a ke ce dai, kar ki ƙara ɗaukar min ɗa tunda ke baki san ciwon sa ba, ni ina son kayana. Tattaɓe baki tayi tana shirin ɓarewa. "Ni bana son shi." Ƙara girman idanuwansa suka yi, da sauri ya ce, "Da gaske wai? Raina ya ɓaci yake idan kika cewa ba kya son shi ɗin nan. Ba don Allah ya jarrabe ni da son ki ba da na karɓe shi, ke ma na haɗa ki da babanki. Can ku yanka tunda ke ma ba kya son, ba kya tausayin ɗan wani." Juya masa baya ta yi alamar ta yi fushi. Bai ce komai ba, ya ci gaba da rarrashin Shahzad. Suna nan zaune har ta gama fushin ta juyo. Tsam ta yi tana kallon sa yanda yake motsa bakinsa yana yi wa Shahzad magana. Ya fi komai tafiya da tunaninta, ba ita yake wa maganar ba amma ita ke murmushi saboda farin ciki da jin daɗin maganar tashi. Yana ankare da ita yi kamar bai ganta ba, ba zato ba tsammani ya ji bakinta akan nasa tana rarumar leɓɓansa. Rinsa idanuwa ya game da furta subhanallah yana ƙoƙarin ture ta, muryar Momi ta ratsa kunnuwansu. "Shabir, ya kamata ka san inda ke maka ciwo. Abin kunyar yayi yawa, banda ɗan hannunka wani kake son ka ƙara samu?" Ita ma jin muryar Momi yasa ta yi zumbur ta ja baya ta yi firi-firi da idanuwa. Rungume Shahzad ya yi cikin ƙirjinsa, idanuwansa suna neman zub da hawaye, dakatar da su ta hanyar jan dogon numfashi ya sauke. Limshe shi ya yi sannan ya ce, "A'a Momi." Zama ta yi kan kujera da Halima ta tashi cikin muryar kuka take cewa, "Kowa ya yarda da kai har ni kaina. Me yasa kake so ka gurɓata yardar da muka yi maka? Ga ɗan da babu aure aka same shi, amma hakan bai zama maka izina ba. Idan bai kai shirkar ba ka ji kunyar mu ba, sai ka ji tsoron Allah. Shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen yarda da batun aurenka da Malika." A firgice ya ce, "Malika?" "Eh Malika, dakta yana falo yana jiran ka kuma amincewarka yake buƙata, ni kuma ina buƙatar ka amince masa da amincewata." "Mom, Malika fa Shabir yana son ta." "Adalci kenan, saboda son rai sai a shiga tsakanin shi da ita. Kai ne kake da son kai Shabir, ko menene inda ƴan uwanka suna so kai kai musu, baka duba da cewa idan kai musu kaza wa zaka shiga haƙƙinsa, wa kuma zaka cutar da kanka. Ba sai na faɗa maka ba, na san ka san Malika tana son ka. Kenan in dai za a ba wa ɗan uwanka abin da yake so ita ta mutu, ai ba zai yiwu ba, ita ma fa ƴa ce. Kuma ka sani dakta ya yi mana adalci.
A rayuwa ya wuce matsayin neman alfarma a gurinmu. Haka ya rufe ido ya nema, amma sai mu ce ga wasu 'yan dalilai namu da yayi ta son raina ma da bai tsaya bi ta kaina ba, kawai ya tsayar da lokacin auren ku. Ai babanka ne, ka je gurinsa kuma ka gaya masa ka amince. Bana son ƙara jin komai daga gare ka. Yayi ƙasa da kai game da cewa to mummy. Miƙewa ta yi ta bashi guri, ya kalli Halima lokaci ɗaya ji zuciyarsa ta ƙara karyewa. Kallon Shahzad yayi cikin tattausan murya ce yanayi ya sa zan danganta mahaifiyarka da wata. Ina addu'ar Allah ya kawo dalilin da za a fasa aurena da Malika. Yana gama faɗan haka ya miƙe. Baba ta kira sunansa kamar za ta yi kuka, don kuwa ba ta son ganinsa cikin damuwa. Juyowa ya kafin ya ce ki yi haƙuri Halima, don Allah ki bar ni in tafi. Bai jira abin da za ta ce ba ya ci gaba da tafiya. Dukansu suna falo amma banda Ma'arufa. Jiki a sanye ya zauna kusa da dakta game da gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska yana shirin yi masa bayani. Mummy ta ce na riga na sanar masa. Girgiza kai yayi game da cewa a'a baba Shahamir. A tsawace Mummy ta ce ya isa haka, ban ce kar ka ƙara kawo min irin soke-soken nan ba, na riga na amince kuma kai ma amincewarka nake buƙata. Miƙewa tare da cewa na amince baba, amma don Allah ku bani lokaci. Ba zai yiwu ba haka, iya lokacin da za mu iya baka bai wuce wata 5 ko 6 ba, idan kuma kayi wani takun zai dawo wata 2. Mummy ta yi magana cike da baƙin ciki da takaicin baƙar alaƙar da ke tsakaninsa da Halima. Cikin hanzari ya fara tafiya game da cewa okay mamma. Kafin su yi wata magana tuni yayi nisa. Wani ɗaki daga cikin falon nasu ya shiga ya kulle ƙofar. Kwantar da Shahzad ya yi akan gado sannan ya koma gefe ya zauna game da dafe goshi. Wasu zazzafan hawaye suka shiga wanke masa fuskarsa. Shamir tashi yayi ya bar wajen cikin sanyin jiki. Makullin mota ya ɗauka sannan ya bar gidan, don kuwa ba zai iya zama ba, abin da zai yi masa yawa. Yayar babana ce kuma tana son in auri ɗanta. Ba za ta iya shiga tsakanin ba, in dai Allah ya tare za mu rayu, don haka ki daina damuwa da ita. Tana da faɗa fa, kuma duk ra'ayinta su Abba nawa suke bi, hakan ba zai firgita ni ba. Ni dai ki yi min alƙawarin ba za ki juya min baya ba. Murmusawa ta yi game da yin ƙasa da kai. Har abada ba zan juya maka baya ba, ina tare da kai, na alƙawari. Na gode Shukuriya, Allah ya baki ikon riƙe alƙawarin. Zan iya tafiya yanzu? Girgiza kai ta yi alamar a'a, ta ce sai ka ci abinci. Bai musu ba ya gyara zama ta shiga shirya masa abubuwan da suka yi masa ita da Fatima. Don Allah ka bar ni in koma wajen su Umma. Ma'arufa ta yi magana cikin cewa kamar za ta fashe da kuka. Suna lafiya, ba sa buƙatar dole sai kin je. Yanzu ma ba sa ɗaya daga can, ba sa ɗaya gidan, na canza musu wani. Ban amince ki fita ba kuma kar ki fita har sai da izini na. Tunda ta ji ya kafe ta da ya kattafe ta haƙura cikin ɗakin da ya zama nata, ta shige game da turo ƙofar. Shazib ya ce za ki yi ki gama ne, ba zan aure ki ba kwana 2 ki ce min ina hanyar gidanku. Ba tare da ya damu da fushin nata ba ya bar wajen. Shamir bai dawo ba sai ƙarfe 10:44. Yanayinsa ne kawai zaka gane yana cikin matsananciyar damuwa, amma a hakan bai hana shi fara'a ba, don shi ma abocin murmushi ne. Mommy, Inna, Shahzan, Shahazib, Shahzad duk suna zaune, sai dai ba wata hira suke ba. Wajen yayi shiru. Gaishe su Mommy yayi kafin ya zauna. Shahzan ya ce ina ka shiga ne haka ba ka sanarwa kowa ba? Dan gyara zama ya game da cewa oil company na je kuma aiki ne. Shahazib ya ce ka kyauta, amma ko me zaka yi sai ka sanar mana ai. To ku yi haƙuri, yanzu dai ina boss? Ba da zancen Shahazib yayi, Shahzan ya fara yin yan kame kame. Ina ta ci magana gaskiya, tunda aka yi zancen aurensa da Malika duk ya sa kansa a damuwa, ko abinci ma bai ci ba. Da a ɗaki ma ya kulle kansa, sai da muka dage sannan muka shawo kansa ya fito. Yanzu haka yana ɗakin ku. Murmushin ƙarfin hali Shahamir yayi game da cewa ayya bari in ji. Mummy ta ce son zuciya ne ke neman illata min ɗa, saboda yana so ya ci gaba da rarumen 'ya'yan mutane, kawai sai in ki aurar da shi. Ai dama ina da niyya, ko da ba Malika ba da sai dai ku ji na aura masa wata ko wace ce ita. Cikin takaicin magana ta Shahazib ya ce haba Mommy, me yasa kike son faɗan irin haka ne? Abin da ya wuce fa ya riga ya wuce, don Allah ki daina kallon sa da haka. Tace to babana na daina. Tashi suka yi dukansu suka bar gurin. Yana kwance kan gado ya ɗora laptop ɗin akan ƙirjinsa yana 'yan dube-dube. Kallo ɗaya ya isa ya gane baya cikin yanayi mai daɗi. A kowanne motsi nashi ji yake zuciyar shi na yi masa zugi. A gefen sa Shahamir ya zauna game da cewa inya. Ganin Shahamir ɗin ya sa shi tashi zaune game da riƙo hannunsa cike da ƙauna ya ce ina ka tafi Shahamir, me yasa zaka bar gida don kana jin abin ba daɗi? Bana son haka, kar ka kuma, in dai ni ne zan aura maka Malika ko da hakan zai. Shamir ne ya katse masa magana ta hanyar rungume sa cikin kuka ya ce dan uwana kai adali ne a gurin masu adalci, ka tausaya wa Malika, kar ka hana ta abin da take so. In dai kai ne ni na haƙura, in dai kaina ne ni na haƙura, ba zan yi mata son da zan sa ba zan yi mata son da ba zan yi mata son da zai sa na tauye mata haƙƙi ba. Don Allah kar ka yi tunani a kaina, ka tuna cewa ita ma Malika ƙanwarka ce, ka saba mata farin ciki don Allah, ko da na aure ta ba zan iya yi mata adalci ba jariri.
Zuciyata ba ta gare ta, na riga na mallaka wa Halima. Jin ɗumin hawayensa akan kafaɗarsa ya sa ya ƙara fashewa da kuka, hakan kuwa ba ƙaramin dugunzuma hankalin Shahabir yake ba. Su Shahazir ma jikinsu duk ya gama yin laushi, tuni suka fara zubar da hawaye. Ganin hawayen Shahabir ne ya sa duka nasu hawayen ya kasa zama a mazauninsa. Dole sai da ya fito. Ba ƙaramin abu ba ne yake sawa a ga raunin Shahabir, bare har a ga hawayensa. Bai yarda da kuka ba sam, yakan ce kuka alamar rauni ce. Tun yana ɗan ƙaramin sa yake da taurin zuciya, ba azabar da take sa shi karaya har a gane lagonsa. Sai gashi yau rintsin so ya sa shi zubar da hawaye. Sosai sosai Alhaji Boza ke cikin kiɗima da fitar hayyaci ya ce, gani nan zuwa, gani nan boka na, gani nan yanzu zan zo. Mukullin mota ya ɗauka ya fice a hanzarce, ko da Sufiyan da Momi suka tare shi da tambayar inda zai je sai ya bangaje su ya wuce. Kai tsaye ya nufi sarƙaƙiyar dajin da ke da bokansa yake ciki. Sai da ya isa gabansa sannan ya ji hankalinsa ya kwanta akan da da yake jin idan bai ga bokan ba haukacewa zai yi. Boka ya yi dariyar mugunta sosai sannan ya ce, kiranye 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 muka yi maka Basiru. Wa ya ce maka ana barin tsafin mu cikin sauƙi? Ha ha ha, tsafin mu zai daina tasiri akan ka da wanda ka yi wa ne kawai bayan ka shayar da mu jinin gudan jininka wanda ka fi so. Cikin ‘ya'yanka wanne ka fi so? Fitsari ne ke neman tsiyayo masa. Cikin rawar baki ya ce, Sufiyan na fi so. Ha ha ha, ƙarya ne, ƙarya kake, ƙarya kake, da ne kake son wannan amma ba yanzu ba. Mukutar Shahabir kake so, Mukutar Shahabir kake so kuma shi zaka ba mu. Ambatan sunan Allah Alhaji Boza yake yana neman taimakon sa a yanzu. Idan aka ce ya ba da ɗaya daga cikin su huɗun nan ma ba zai iya ba, bare kuma wanda ya fi ƙauna a cikin su. Tuni ya fara kuka shaɓe shaɓe, gashi ya rasa abin da zai ci wa bokan. Ganin yayi shiru ya sa bokan cewa, za mu kunna bala'i da masifa a cikin ahalinka har sai lokacin da ka shayar da mu jinin ɗanka. Idan ka kasa ba mu da kanka za mu nemo shi da kanmu. Ba ma yafiya, ba ma barin bashi, mun baka lokaci, idan baka kawo mana shi ba za ka wayi gari ka ga gawarsa. Ka tashi, ka tashi, mun sallame ka. Hankali tashi ya bar wajen ba tare da ya san ina yake sa kafarsa ba. A gigice ya dawo inda motarsa take sannan ya ɗauki hanyar gida. Shazib ne ya goge ƙwallonsa sannan ya ce, don Allah ku daina kuka nan. Komai yana ga Allah, shi ya sa ma shi ya san me yake ɓoye a cikin hakan. Shabir ne ya yi ƙoƙarin tausar zuciyarsa ya shiga rarrashin Shamir har ya samu hankalinsa ya kwanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya ba tare da komai ya canza ba, wani lokacin farin ciki, wani lokacin baƙin ciki. A ɓangaren Alhaji Boza kullum cikin damuwa yake tare da nadamar abubuwan da ya aikata a baya. Yanzu kuma sun dawo suna ta bibiyar rayuwarsa. Shigowar ta gidan kenan ta fara jiyo muryar Hajiya da gabanta ne yanke faɗi. Cikin sanyin jiki ta wuce ɗakin su. Ta ɗauki lokaci kafin ta daure ta fito don ta san ƙin zuwa gaida ita ma wani sabon faɗan ne. Daga bakin ƙofa ta durƙusa ta gaishe ta, ta amsa ba tare da walwala ba. Mami da Abba ta gaisar kafin ta miƙe da nufin barin ɗakin. Dada ta ce ta dakatar da ita da cewa, zo nan. Gabanta ne dukan tara tara ta matsa kusa ita sannan ta durƙusa ta sunkuyar da kai cike da shakkar abin da bakin Dadan zai furta. Sannu Shukuriya, na samu labarin kin samu ɗaya daga cikin manyan ƙasa kin yi fatali da batun Malik ko? Ki daina hangen matsayin da Allah bai kai ki ba. Idan kuɗi kike ko dukiya to Malik ya haɗa komai. Ba abin da zai ki nema ki rasa, to kuma me kike hari a nan gaba? Ko dan zaki so a dinga cewa ke matar ɗaya daga cikin double two star ce kamar yadda kafin yanzu baki da zance sai nasu. To maganar gaskiya ba zan lamunta ba. Kai Ibrahim ta kai magana game da kallon Abba cike da son jin abin da zai ce. Gyaran murya ya ɗanyi kafin ya ce, haka ne yaya. Shukuriya, Malik ya kusan dawowa sannan kin san dai auren ku da shi kawai ya rage mana. To don Allah don haka duk wata shiriri ta ki barta. Dada ta ce, ba iya wannan ba. Da a fusace na zo gidan nan don in yi miki dukan tsiya sai aka yi rashin sa'a ba kenan. To ki shiga taitayin ki, in dai ina raye ba wanda zai aure ki sai Malik, don haka kar ki sa wannan wani abin duniya a ranki har ya zama miki abin bakin ciki. Cikin kuwa ta ce, wallahi ni ba abin duniya nake so ba, kawai ni ina tsawa Abba ya daka mata, hakan yasa ta yi saurin rufe bakinta. Ai da ma ya riga ya hure mata kunnuwa, ba dai dan gidan Alhaji Basiru Boza ba ne, akwai shaidani sama da wannan mutumin a duniya? Sama da wannan mutumin a duniya? Ai idan ba ku yi hankali ba wallahi sai an raba ta da mutuncinta ita ma. Wawuyar yarinya da bata san inda ke mata ciwo ba, dukansu ba mutanen kirki a cikin su. Gashi dai yanzu idanuwan ku sun gani yarinyar da idan aka yi mata faɗa ko ɗaga kai ba za ta yi ba, amma yau ita ce muke faɗa take faɗa saboda ganganin shaiɗanin ya gama ratsa mata zuciya. To Malik gobe zai dawo sai ki shirya, kuma da ya dawo kin san zai zo ya ɗauke ki. Dan haka ki kwana cikin shiri, tashi ki bani guri, na daina ganin kyalli kyallin ki a nan gurin. Miƙewa ta yi a daddafe ta koma ɗakin su. Lokaci guda wani zazzafan ciwon kai ya sauko mata har duhu duhu take gani. Zubewa ta yi a gasa game da fashewa da kuka mai cike da abubuwa kala kala. Ba shakka ta ji raɗaɗin maganganun Dada akan Shazin, gefe guda kuwa fargabar ranar da za a yi mata katanga da shi take yi. Ga tsoron auren Malik da bai san dokokin musulunci ba, tunane-tunane take yi sosai cikin kukan. Ba wanda ya rarrashe ta har sai da ta yi mai isar ta daina. Waya ta ɗauko ta shiga kiran Shahazin sai dai ba a amsa ba. Dan Ɗan nan, ni dai har yau ban fitar da tsammanin ganin Halima a duniya ba. Jikina yana bani bata mutu ba, wata rana zan ƙara ganin ta ta dawo gare ni. Baban Halima ne ya yi magana cikin tsananin tausayin kansa da ‘yar tashi. Numfashi Shabir ya ja ya sauke tare da wata zazzafan ajiyar zuciya. Ba zan iya dawo da Halima gare ka ba a yanzu, dan ji zaka yi ina ma ta mutu baka ga bakin ciki ba. Ni kaina da nake namiji mahaifiyata ta nuna kyama a gare ni, bare ita mace gashi ba ta hayyacinta. Ko za a yi mata me ba za ta yarda baban nata shine mahaifinta ba. Tunanin da yake yi kenan a cikin zuciyarsa. Baban Halima ne ya katse masa tunanin da cewa, yaro na, ko dai kana tunanin ta mutu ne? Yadda yi maganar ya sa zuciyarsa ƙara karaya. Cikin ƙarfin hali ya ce, a'a baba, Halima tana raye, insha Allahu bayan wani lokaci za ta dawo gare ka. Dan Allah ka ɗauka tamkar ni ne ita. Kar ka damu, akwai lokacin da zaka ƙara ganin ta. Baban Halima ya ce, to ɗana, ai yanzu ba ni da tamkar ku kai da ƴan uwanka, domin kuwa kun yi min komai a rayuwa, amma kai ma sai na ga kamar kana cikin damuwa ko ɗan nan kaga ka ce ni tamkar mahaifi nake a gurinka, to ka gaya min kai ma abin da ke damun ka. Baba, aure mummy take son in yi, ni kuma gaskiya ina da wanda nake so. Baban Halima ya murmushi irin nasu na manya, sannan ya riƙo hannun Shabir da nufin tausa. Gabansa ne ya faɗi saboda wani tashin hankali da ya tsinkaye zuciyarsa a lokacin da ya riƙe hannun Shabir ya hangi abubuwa iri-iri a tattare da shi, sai dai ba zai iya sanar da shi kai tsaye ba. Shabir ya ce, baba, me ke faruwa? Na kamar fuskar ka ta canja lokaci guda. Ɗana, ba komai, dama ina so ne in ce maka ba abin da ya kai iyaye yi wa iyaye biyayya, in dai har ba a kan turba mara kyau za su ɗora ka ba. Idan ka yarda da zaɓin su to ka yarda da Allah ba zai taɓe, idan ka yarda da zaɓin su to da yardar Allah ba za ka taɓe ba. Ka yi haƙuri ka kawar da dukkan wani tunani da kake yi, ka rungumi ƙaddararka a duk yanda ta zo maka. Kowace rayuwa tana ƙunshe da irin ƙalubale, juriya, haƙuri kuma su ne kawai maganin hakan. Ka jure akan tafarkin gaskiya komai tsananin da ka iske kanka a ciki. Ni dai ba zan so ka ƙi yin biyayya ga mahaifiyarka ba. Ka yi haƙuri ka amince. Shiru ya yi na tunani har wani ɗan lokaci sannan ya ce, to baba, insha Allahu komai ya wuce. To alhamdulillah.